Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna wal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Kamar yadda a makonni biyu da suka wuce muka yi magana akan tsatso da Annabi alaihi salam ya fito tun daga kan Annabi Adamu alaihi salamu har zuwa kan Sayyiduna Abdullahi ibn Abdulmuttalibi da kuma mahaifa ɗahirat tsarkaka tun daga Nana Hauwa har zuwa kan Sayyidatuna Amina. Annabi alaihi salamu Allah ya biyo da shi ne ta aslabun ɗahirat, tsatso mai tsarki, da kuma arhamun ɗahirat, da kuma mahaifa tsatsarka. Allah bai haɗa shi da wani abu na sifahul jahiliya ba. Sannan zuri'ar da ya fito daga ciki su suka fi kowace zuri'a a duniya, kamar yadda ya faɗa da kansa alaihi salam, da kuma yadda muka ga irin darajarsu da irin nauyi da suka ɗauka na kula da ɗakin Ka'aba. To yau za mu yi magana akan haihuwarsa alaihi salatu wassalam. Mun faɗa a wancan cewa Sayyiduna Abdullahi mahaifinsa ya nufin ya yanka shi domin yi wa Allah bakance in ya ba shi ‘ya'ya 10 zai yanka ɗaya. Mutan Makka suka haɗu suka ƙi yadda, ‘yan uwansa ma Banu Hashim suka ƙi yadda. Aka yi fansa, aka fanshe shi da raƙumi 100. Sannan ‘yan mata da kuma masu haske suka yi ta fatan su auri Abdullahi. Akwai wadda ta ce tana son ko nawa ne ta bara a aura mata. To kuma da aka aura masa Nana Amina bintu Wahabin Sayyida, aka aura masa ita, aka kwana biyu sai waccan ta ce a bashi ma. Me ya jawo? Ta ce wani haske ta gani a goshinsa take fatan a ce nata ne, kuma ta ga ya fita don ya koma kuma cikin ita Nana Amina, Sayyida Amina. A lokacin da aka yi wannan aure aka tare, lokacin da juna biyun ya samu, Allah ya sa Jibrilu ya yi shela a dukkan alam cewa yana wa duniya, yana ba duniya ba da bata kai ko alam gaba ɗaya, sama da ƙasa da duk inda wata halitta take. Aka sa Jibrilu ya yi shela cewa albishirinku, alkawarin Allah, rahaman nan tasa da ta na dawa talikai yau ta shiga cikin mahaifar mahaifiyarsa. Daga nan mahaifinsa daga wata biyu da samun juna biyun ya tafi dangin mahaka ba dangin kakansa Abdulmuttalibi na wajen uwa, su ne Banin Najjar a nan Madina. To da ya je sai Allah maɗaukin sarki ya masa rasuwa a can. Aka zo aka gaya mata Allah yawa mai gidanta rasuwa a Makka. Ta zauna a haka. Amma da farko ta sami wasan na watan wata, sai ta ga kamar ta samu watan wata, sai kuma kamar ta samu. Ta ce ranar tana zaune tana ɗan gyangyaɗi haka, ita ba bacci ba, ita ba ido biyu ba, sai ta ji wani ya ce, shin kin samu juna biyu ne?
Sai ta ce ai ni ban sani ba. Sai ce to kin samu ciki na annabin wannan al'ummar. To daga ranar ta tabbatar ta samu juna biyu. Ta ce irin abin da mai ciki take ji na cututtuka da kasala da tsartar da yau da canjawar ɗabi'a, abin da take so mai ƙanshi ta ji ba ta so, abubuwa duk ita ba ta gamu da wannan ba. To sai kuma ta fara ganin abubuwa na ban mamaki a bacci. Sai ta yi mafarki da wannan, ce waye wannan? Sai ce mata Adamu ne ya zo, ya nemi ki albishir cewa za ki haifi shugaban halitta. Ta dinga yi ta ga Annabi Ibrahimu alaihi salamu, har ta ce masa jita litasharrafa na bi qudumika, ka zo ne ka ɗaga alƙadarinmu da zuwanka. Sai ce a'a, zuwa ne in muke albishir za a haifi wanda ya fi kowa a gurin halittar Allah. To haka ta dinga yi tun daga wata na 1 har zuwa wata na 9 ta samu wannan. To a wannan ne a ranar 12 ga wata da Rabi'ul Awwal shine mafi rinjayen magana. Waɗansu ce 9 ga wata ne, amma duniya ta tafi akan 12 ɗin ne. Mafi yawan littattafai 12 suka sa, kuma dukkan ƙasashe a wannan ran 12n kowa yake tafiya akan a ita aka haifi Annabi alaihi salam. Ranar Litinin a cikin watan Rabi'ul Awwal a shekarar giwa, lokacin da Abrahatul Ashram ya zo zai rushe ɗakin Ka'aba, Allah ya aiko da tsuntsaye suka halaka wannan rundunar. To a wannan shekarar aka haifi Annabi alaihi salam. An ce mutan Makka ba su taɓa ganin yalwata ta abinci da haihuwar dabbobi irin wannan shekarar ba. Ashe za a samu babban alheri da ya wuce wannan. To a wannan lokaci Abdulmuttalibi ya kwashi iyalinsa sun tafi Ka'aba. An bata ita kaɗai a gida. Sai ta dinga jin alamar ɗimuwa da kewa ita kaɗai. To Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya janye mata wannan. Wannan wanda ya bata albishir cewa ta samu juna biyu sai ya zo ya ce mata, wanda ne muke albishir ɗin nan to haihuwarsa ta zo, amma ga abin da za ki ce, u'izuhu bil wahidis samadi min sharri kulli hasidin sammihi Muhammadan. Har haka zaki ki ce u'izuhu bil wahidis samad, ina nema masa tsari a gurin Ubangiji makaɗaici as-samadi sha roƙo, wanda kowa shi yake roƙa. Ina nema masa tsari a gurin Allah min sharri kulli hasidin, daga sharrin dukkan mai hasada wanda za ta motsa masa ya ƙoƙarin mai da zinare tagulla. Ina nema masa tsari a gurin Allah daga wannan. Sai ce wasa mihi Muhammadan, kuma ki ambace shi Muhammad. Sai ta faɗa haka. Sannan ta ce ana cikin wannan sai da irin abubuwan da ta gani, ta ga mata sun zo, ɗakin ya dare, sai ta ga mata sun zo. Da suka shigo, ɗaya ta ce mata wace ce? Sai ta ce na Hawwa'u ce. Ɗaya ta zo, wace ce? Sai ta ce Saratu ce, wata Fir'auna. Ɗaya kuma ta ce duk ta fi su kyau da kwarjini. Ta ce wace ce? Ta ce ni ce Maryamu bintu Imran, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Ya ce sa jikinki guri na, duk wani abu da zaki na murƙusu su di a jikina ba komai. To shikenan tana yin wannan sai Allah ya ba da sa'a, sai ce wa da adu duhuran, sai ta haife shi mai tsarki. Shine Hassanu radiyallahu anhu ke cewa bikir Aminatul mubaraki zikruhu waladarka madaharatan bi sa'adil asudi. Kai ne dan farin faɗin Amina, shine bikir Aminatul mubaraki zikruhu, wanda ambatansa akwai albarka. Waladarka madaharatan, ta haife ka tsatsarka, bi sa'adil asudi, da arzikin arzika. In ana neman arziki to shi arzikin kowane irin arziki ne, alaihi salatu wassalam. Ta ce tana haihuwarsa sai ta ga wani haske ya fita daga jikinta, fa'ada alaha qusura Sham, sai haske mata dukkan katangun ƙasar Sham. Wannan ishara ce da cewa saƙonsa zai je duk sauran guraren nan.
Sai ta gurin ya haske. To a lokacin ita kaɗai ce wannan suka faru. To wadda ta zo a irin tsari na mutum a haihuwa, a zo a karɓi haihuwa, a yi komai, ita ce Ashifa'u, ita ce mahaifiyar Sayyidina Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. To ma Allah ya tsara ta ne don wata albarka da Annabi alaihi salam, domin kalmar shifa ma'anar ta waraka, ba ma magani ba, waraka. To sunanta ke ne, ita ce Ƙabila, unguwar ta Annabi alaihi salam a cikin mutane. To sannan da ta yi wannan, sai ta aika wa Abdulmuttalibi cewa fa na haihu. Nan da nan ya baro ɗakin Ka'aba izo, ya ce dinga ganin haske, sai dinga jin wato bangon ɗakin Ka'aba suna barka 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 barka, ana ta munna. Sai ya shigo, da ya zo ya same ta, sai ya ganta kwasai kwasai, sai ya karɓe shi, sai ya tafi da shi Ka'aba. Sai ce wa izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin wa kulli khalqin maridi ya huzu bil marasidi fi turqi wal mawaridi. Ina nema masa tsari a gurin Allah ubangijin wannan ɗaki daga sharrin dukkan mai hasada da har sharrin mai bauɗewa wanda yake ɗaukan madatsa a bakin hanya ya sauraron a zo i sharri. Na nema masa tsari a gurin Allah daga wannan. Sannan sai ya sa masa suna Muhammad, shi ma ya ce na sa masa suna Muhammad, ina ƙauna an yi hamadahu ahlus sama'i wal ardi, mutanen halittar sama da ƙasa ina fatan za su yabe shi. An ce shi wannan suna da ya sa masa Muhammad ɗin, shi ma mafarki ya yi, wata sarƙa ta azurfa ta fito daga bayansa, tana da baki biyu, ɗaya ya tafi sama ya kuma ƙasa. Sai ga kuma ta sake juyewa ta zama kamar itaciya mai haske. Sai ya ga abin ya tafi har zuwa mahudar rana, ya kuma ya tafi zuwa mafaɗar rana hasken. Sai ga duk halittun da suke gabar da yamma sun makale mata. To da ya farka sai ce fassarar mafarkin nan nawa, ba makawa daga tsatsona za a samu wanda zai fito a halittar sama da ƙasa su yabe Allah ko su yabe shi. To shi yasa ce ya sa masa Muhammad, raja an yi hamadahu ahlus sama'i wal ardi, domin fatan mutan halittar sama da ƙasa su yabe shi. To shine wannan abin da ya faru. To sannan ta ce bayan ta haife shi ɗin, kawai sai ta ga wani girgije hadiri fari babba ya zo, kawai sai rufe shi, kuma hadirin akwai haske. Sai ta dinga jin sahilul khaili, haniniyar dawaki, domin akwai wanda suka zo a dawakin suna ta su kwanar dawakin, suna maraba da zuwa. Halittu ga baki ɗaya sun canja, ta dinga ganin taurari sun cancanta kama, abubuwa dai iri-iri. Saboda me? Saboda akwai wani abu da ya faru babba, shine zuwan Annabi alaihi salam. Shi mutum a halittar Allah shine sama da kowa, shine wakilin Allah a doron ƙasa, shi Allah ya fifita, sai ya zama kuma babu kangarau sai shi. Duk halitta da aka sani tana bin Allah. Itatuwan nan Allah suke bi, duwatsu Allah suke bi, ƙasa Allah suke bi, rana, wata, dare da wuni, duk abin da aka sani sama da ƙasa babu wanda ba Allah yake bi ba. Sai mutum da aljan su ne kaɗai kangararru suke saba su abin da suka ga dama. To duk kuma halittar ba sa son wannan, kuma kowace halitta ƙoƙari take ta halaka ɗan adam saboda kishin Ubangiji subhanahu wataala, sai Allah ya kwaɓa halittar. To sai aka ce ga wanda ya zo shine zai sasanta tsakanin mutum da mahaliccinsa, ya ɗinke ɓaraka take tsakanin mutum da mahaliccinsa, sannan ɗinkin ɓaraka kuma ya inganta shi. Sai halittu gaba ɗaya suka ji daɗi cewa shugabanmu da ya kangare to za a da shi kan hanya, tafiyanmu za ta yi daidai. Shi sa dukkan halitta sai da ta murna da haihuwar Annabi alaihi salam, saboda nan gagarumin aiki da zai yi wa alam alaihi salatu wassalam. To da ta ji wannan haniniyar dawakai Kuma sai ta dinga jin ƙarar fuka-fukai na kamar tsuntsaye. Sai ta dinga jin maganganu na mutane da harasa mabambanta daban-daban daban-daban, harasan da mutum kawai suna ta magana, suna ta magana, suna ta magana. Shikenan sai ta ji wani ya ce, dufu bi Muhammadin jami'al ardi wa ariduhu ala kulli ruhaniyin min aljinni wal insi wal mala'ikati wa ɗairi wal wuhush. Yace ku zaga da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalamu a doron ƙasa, ku bijirar da shi, ku nuna shi ga dukkan abu mai rai. In mutum ne ku nuna masa shi, in aljan ne ku nuna masa shi, in mala'ika ne ku nuna masa shi, tsuntsaye ku nuna masa su, ku nuna musu shi, dabbobi irin na gida ku nuna masa shi, dabbobin daji ku nuna musu shi. Aka yi wannan. Sannan sai ta je ya ce wa aduhu khuluqa Adama, ku ba shi ɗabi'u da tada irin ta Annabi Adamu alaihi salam, wa ma'arifati Shisa, ku ba shi ilimi da sani irin na Shisu, wa shaja'atu Nuhin, ku ba shi sadaukantaka irin ta Annabi Nuhu, wa khullata Ibrahim, ku ba shi badaɗantaka irin ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wa lisani Isma'il, ku ba shi harshe irin na Annabi Isma'il, wa rida Ishaq, ku ba shi yadda ta Allah irin ta Annabi Ishaq, wa fasahatu Salihin, ku ba shi fasaha irin ta Annabi Salihu alaihi salam, wa hikimatu Luqman, ku ba shi hikima irin ta Luqman al-Hakim, wa bushra Yaqub, ku basa albashir, ku ba shi albashir irin na Annabi Yaqub, wa shiddatu Musa, ku ba shi ƙarfi irin na Annabi Musa alaihi salam, wa sabr Ayub, ku ba shi haƙuri irin na Annabi Ayub, wa da'ati Yunus, ku ba shi biyayya irin ta Annabi Yunus, wa jihadi Yusha, ku ba shi jihadi irin na Yusha'u, wa sauti Dawud, ku ba shi murya irin ta Annabi Dawud alaihi salam, wa hubba Daniyala, ku ba shi soyayya irin ta Daniyala, wa ƙara Ilyas, ku ba shi nutsuwa irin ta Annabi Ilyas, wa ismata Yahaya, ku ba shi kariya irin ta Annabi Yahaya, wa zuhudi Isa, kuma ku ba shi gudun duniya irin na Annabi Isa alaihi salam, wa du khuluqan nabiyina. Sai ya ce ku ba shi duk ɗabi'un annabawa, duk tana ji. Ta ce wannan da kunnanta ta ji an ta lissafa wa'annan abubuwan da za a ba Annabi alaihi salatu wassalam, wa'annan annabawa alaihi salatu wassalam. To kafin na wuce waya ɗaya tak zan ɗan yi ƙarin bayani da ya ce jihadi Yusha'u, jihadi Yusha'a, jihadi na Yusha shine wanda aka zo aka gaya wa sabon Annabi alaihi salatu Yusha'u ɗan Nunu ya tafi gurin yaƙi sai da ya shekara 1000. Sai sabai suka ce ashe ba mai wa Allah komai ba, mu tafi yaƙi mai kwana 30, 40, 50 mu dawo gida mu da cikin iyalinmu, sai daga ba mu sake koma yau me muka yi wa Allah. To da yake yan gata ne, kuma an ce girman uban ɗakin mutum ai nasa ne. To saboda Annabi alaihi salamu tare da shi suke, to jin wannan damuwar sai Allah ya ce shikenan ku sha kurumunku, na yi muku alfarma a cikin Ramadan zan dinga ba ku dare guda ɗaya khairun min alfi shaharin, ya fi wata dubun da aka yi. To mai jihadi ne sosai. To aka ce a ba Annabi alaihi to ko da ba a yi irin wancan ba, an ba al'ummar yanzu ga har mu kuma muna fatan a wannan watan ma Allah ya samu dace da Lailatul Qadri, mu samu muna cikin masu babban rabo a cikinsa. To ta nan sai ta ga a lokacin ta daina ganinsa, sai kurin aka kuma yaye mata sai ta gan shi, amma ya sa hannunsa ya danƙe alharini kore har ruwa yana ɗiga daga jiki. Sai ta ji wata murya ta ce bah bah, abin al'ajabi, abin al'ajabi, qabada Muhammadin alad duniya kulliha. Muhammadu ya danƙe duniya gaba ɗaya, ba wani abin da yake cikin duniya bai shiga ƙarƙashin wannan dankar tasa ba. Ya ce fa'iza bihi kal qamar lailatul badri, sai na gan shi kamar wata daren 14, sannan yasda'u minhu rihu kalmiskil azfari, haske wato ƙanshi yana ta tashi kamar irin almuskin nan mai tsada. Sai ta ga wannan yana ta fitowa, yana ta tashi daga jikinsa. Sannan bayan wannan sai fa iza bi salasati nafarin, kawai sai ta ga wa'yansu mazaje guda uku Fi yadi ahadihim ibriqu min fidda, ɗaya a cikinsu a hannunsa akwai buta santali amma ta azurfa. Wa fi yadi sani dastun min zumurridin akhdar, na biyun kuma akwai tasa amma tasa ta zumurrudi ce kore. Wa fi yadi salis hariratun baida, na ukun kuma akwai alharini fari. Sai ga ya fito da alharini fana sharaha, sai ya buɗe ya shimfiɗe shi. Fa akhraja minha khataman, sai ya ga ya ɗauko wani zobe taharu absarun naziri na dunahu, duk wanda ya kalla sai kashe mar ido, ba iya dubansa saboda tsananin hasken zoben. Faga salahu min zalikal ibriqi sab'a marratin, sai ya wanke Annabi alaihi salam da wannan ruwa sau bakwai. Summa khatama baina katifaihi bil khatam, sannan sai ya ɗauko wannan zoben sai ya buga masa tambari tsakanin kafaɗarsa ta dama da tagu masu albarka. Walaffahu fil harir, sannan kuma sai ya naɗe shi da wannan alharinin. Sun mahatamalahu, sannan sai ya ɗauke shi wa adkhalahu baina ajnihatihi, sai ya sa shi daidai wato hamatarsa haka ya riƙe shi. Sannan ɗan lokaci mai ɗan tsawo ce sun warar da ilayya, sai kuma ya matakai ce gashi. To sai ta daina ganin komai kuma. Sannan akwai wata ƙorama ta Ɗibriya a ƙasar Rum, kawai sai aka ta ƙone gaba ɗaya ta ƙafe. Sannan zankwaye na katangun Kisra na Farisa, akwai zankwaye na katangun, sai aka dinga ganin suna darewa suna faɗowa har guda 14, duk sai da suka karye suka faɗo. Sannan akwai wuta ta Farisa, shekarar ta 1000 tana haɓaɓɓaka faffafaffafa, ana ta hura ta ba taɓa baya ba, don na sai suka ganta ɗif ta mutu kaf, ba wacce ta motsa. To dai sakamakon haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam aka samu wannan. To wannan a taƙaice shine wani abu. To da aka yi wannan sai Suwaibatul Aslamiya ta tashi da sauri ta je ta gaya wa Abu Lahab, shine baffan Annabi alaihi salam, ta ce albishirinka. Ya ce goro. Ya ce an haifa maka ɗa, matar ɗan uwanka ta haifa maka ɗa namiji. Sai ya ce kai madalla, je kina barke ya. Sai ‘yan tata kuma shi ba a san ƙaddara za ta biyo ta kansa ba. Da shi ne da ya tsawon rai kuma da aka yi ko Annabi alaihi salamu shi ya timbe a dangin ya ce ba zai ba ba, har Ubangiji ya saukar da Ƙur'ani za a ci gaba da karanta shi ila yawmil qiyamati, tabbat yada abi lahabin wa tab. Sai ce ya ‘yanta ta, sai ‘yanta ta. Wannan sai zame masa alheri har yau har gobe, duk Litinin ɗin duniya sai Allah ya janye masa azaba, saboda munna yayi da haihuwa Annabi alaihi salamu, bai san annabi zai zama ba ma. To shi yasa malamai suke kafa dalili da cewa an kai munna da haihuwar Annabi alaihi salam ba makawa za ka fidda riba, domin ga wani yayi ya fito ya yaƙi Annabi alaihi salamu, amma saboda wancan abin da ya na alheri Ubangiji bai manta ba, yana kuma bai tozalta ba, yana ci gaba da ya masa alfarma duk ranar in ta zagayo. To wannan a dunkule kenan. To sai shayarwar Annabi alaihi salatu wassalam. Shayar da shi mahaifiyarsa na Amina, Sayyida Amina, ita ce ta fara shayar da shi yan kwanaki. To daga nan sai ita Suwaibatul Aslamiyya, wannan baiwa ta Abu Lahab, ita ma ta ci gaba da shayar da shi. To sai kuma al'adar Larabawa, duk wanda ya haifa ɗansa sai ya aika da shi wata ƙabila a shayar masa da shi domin ya tashi da lafiya da ƙarfi da fasaha ta magana. Saboda haka sai mata suka taho daga Banu Sa'ad ibn Bakar suna neman yara a cikin birnin Makka. To duk wacce ta zo aka ce mata ai maraya ne, sai ta sha ba za ta ɗauka ba, sai ta ƙi karɓa. Sai ta ku Khadija, a ita Nana Halimatu Sa'adiya, ita ma ta taho da doki da abin nan ɗinta, jakinta gurgu, yana tafiya a ɗankware ba ƙarfi, ga fari ya faɗa musu, dabbobinta duk sun ƙanjame, raƙumanta ma taguwar ta daina ba da nono. Haka dai ta taho ta rarrafo. Da aka zo kowa aka ce wannan ai baban ya rasu, shi ba zai karɓa ba. To.
Ita kwa lisanil hali yana cewa da ita komi Halimata, inna sa'adaki qaddala walim wakatin siri fagus niki qaryana faltaqsidihi bi kulli shauqin innahu fi makkatin nurun. Haka dai zuwa ƙarshe ita Halimatu, haƙiƙa tauraron ki ya huɗu, walin makatin siri, ya sauri ki tafi birnin Makka, fagus niki ƙaryana, wannan rassan naki sun yi 'ya'ya kuma 'ya'yan sun nuna. Faltaqsidihi bi kulli shauqin, ki je ki riske shi da dukkan bege da hankoro, ki maza ki je. In kika je kika same shi, tafuzi bilmuna, za ki rabota da albarka, bi rida imam ma misluhu sadayin rada, ta shayar da babu wadda hantsa ta taɓa shayar da irinsa, za ki samu wannan alheri. Ta zo shikenan mijinta ya ce kar ki je ki ɗauki ɗan da ba shi da mahaifi. Sai ta ce ni dai da in tafi ban samu komai ba, gara ka banni na ɗauke shi. To shine ta je sai ta karɓe shi, ta ɗauko shi. To tun daga inda ta fara ganin mamaki, tun bata fita daga gidan ba, dama akwai wanda take shayarwa, kullum kuka saboda ba nono ba abinci, kullum ba sa iya bacci. Sai annabi sun ya kama na dama ya sha, yana sha sai wancan ya sha sai bacci. To daga nan suka ga abin mamaki, da suka zo suka ɗauko shi aka taho, sai kuma jaki da da sai ana zaya ana jiranta, sai ya zama ya fi na kowa sauri kuma. A'a, ya aka yi haka? Aka fara tunanin to wannan wanda ta ɗauko ɗin nan wani abu ne daban. Ana zuwa rigar su garin sai kawai komai ya canja da dabbobinta. Idan je suka yi kiwo sai a gansu bulbul. Tagoyinta da suka daina ba da nono sai duk hantsa ta cika, sai aka dinga cika ƙorai. Sai jama'a gari suka dinga cewa da Allah ma ku dinga kai dabbobin mu inda Halimatu take kai nata ko namu sa dinga ƙoshi. Nan da nan arziki ya haɗu. Sai mijinta ya ce duk yanda aka yi mun ɗauko wata albarka daga Maka wanda Allah ne ya san iyakacinta. Saboda haka take ta son sa, tana ta jin daɗi, tana ta son sa, tana jin daɗi. Sannan ta ce bari in je in kai ka gida, mahaifiyarka ta ganka, sannan kuma kakanka ya ganka. To amma shi kuma alayhi salam girma yake da sauri da sauri da sauri da sauri da sauri, da ya shekara 2 sai ya zama ya canja kamar mai shekaru da yawa. Ta ɗauko shi ta kawo shi alayhi salatu wassalam, mahaifiyarta Sayyidatuna Amina ta gan shi, sannan ma kakansa ya gan shi, sai ta ce zan koma da shi, sai ta koma da shi. To bayan ta tafi da shi an je can an zauna, rannan sai ya fita. Daman yana tambaya ina 'yan uwana, sai a ce sun fita kiwo. Sai ce ni ma ba zan zauna ba sai na fita. Ya ɗau sanda shi ma ya tafi da dabbobi. Ana tafiya kawai sai ga waɗansu mutum uku suka zo. A'a, sai ɗaya riƙe shi sai ce a huhuwa wannan shine, sai ɗaya ce shine. Ya ce sai ya kwantar da ni, sai ya tsaga ƙirjina, sai fito da kayan ciki. Ya ce amma ba na jin tsagar, ba na jin taɓawa, kawai dai gani nake ma, kawai yi ake ma ni ba na gani, ba na ji a jikina. Shikenan sai ya gama, sai ɗaya ɗauko ta tasa da haske, sai ciro zuciyar, sai cire wani abu, sai ya ce haza hazu shaiɗan, sai ya fidda shi, sai ya wanke, sai ya zuba, sai ya mai da shi ya shafe, sai ya kama ni, sai girgiza shi, sai ce albishirinka, abin da za ka zama kai kanka za ka yi mamaki. Nana Halimatu Sa'adiyya radiyallahu anha aka tafi a guje aka ce ga ɗanki Baƙuraishe, waɗansu sun kama shi an tsaga ƙirjinsa. Ta taho a gigice a kiɗime, tana zuwa sai ta ga kamar sa ta canja. Yaya? Sai ba ta labari mutum uku ne suka zo, ɗaya ce mun kaza, ɗaya ce kaza, ɗaya ce kaza, ga yanda suka mun, ga yanda suka mun, ga yanda suka mun. Sai ta ce to wannan lamari fa ya bani tsoro kada wani abu ya faru ga kai a guri na. To shine sai ta ɗauke shi, ta ɗauki tinkan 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 ta mai da shi gurin mahaifiyarsa, ta ce to gashi na dawo da shi lami lafiya. Ta koma garinsu, albarka dai tana binta. To anan ne ita kuma a Sayyida Amina sai ta ɗauke shi, sai ta tafi da shi Madina. Dangin wato kakanninsa na uwa, amma ta ɓangaren kakansa Abdulmuɗalibi, sai ta tafi da shi, ta je ta kai shi ya gansu. To a wannan lokacin Annabi alaihi salatu wassalamu da aka gama sai ta taho Maka da shi. To an zo hanya akwai wata alƙarya ana kiranta Abuwa, har yanzu gurin yana nan. Wanda ya je Madina in ya sa ya je gurin zai tadda kabarin nata ma har yanzu. Shikenan sai ana zuwa nan sai Allah ya yi mata rasuwa. To da ta rasu aka binne ta a nan. To sai kuma Barakatu Ummu Aiman Alhabashiya, ita ce baiwar da Annabi alaihi ya gada daga mahaifinsa. To ita ce kuma sai ta karɓe shi alaihi salatu wassalam, ta ɗauko shi ta taho da shi har zuwa birnin Makka, ta danƙa shi hannun kakansa Abdulmuttalibi wanda yake gawurtacce ne, shi kuma ya karɓe shi ya riƙe shi ya tafi da shi Ka'aba ya zauna da shi, wanda ba wanda yake kusantarsa saboda kwarjininsa da kuma gawurtarsa. Amma sai zo da Annabi sai zauna tare da shi, da abin da zai yi tare da shi yake, ya so shi so sosai. To ana cikin haka shekara ta 8 sai Abdulmuttalibi shi ma sai Allah ya masa rasuwa, sai ya rasu. Sai Annabi alaihi salam ya koma hannun bafansa Abu Ɗalibin, shi kuma ya riƙe shi ya danƙa shi a hannun matarsa Fadimatu bintu Asadin, ita kuma ta kula da Annabi alaihi salam kulawa ta musamman. Shi yasa lokacin da ta rasu Annabi alaihi salam yake kuka, ya ce uwata ce bayan mahaifiyata, ba abin da bata mun ba. Ya ɗauki rigarsa mai albarka ya ce a yi mata likafani, sannan ya shiga cikin kabarinta ya kwanta ya fito ya ce an gama da dafin da kabari yake da shi, har abada ba zai mata komai ba. Aka sa ta ce aka binne ita Fadimatu bintu Asadin din. To Abu Talib ya riƙe Annabi alaihi salam ya kula da shi, yana tafiya ta rayuwa. To sai wata rana Annabi alaihi salam ya ɗan data ya wuce kam 12, sai ya ce zai tafiya da shi kasuwanci ƙasar Sham. To sai ya ɗauke shi suka tafi. Da ya ɗauke shi suka tafi, aka je aka sauka ya zauna. To sai wani rahibi ya gansu, sai ya ce da su wannan ɗan waye? Sai Abu Ɗalib ya ce ɗana ne. Ya ce anya kuwa kai ka haife shi? Sai ce a ɗan uwana ne ya haife shi. Ce ko da na ji na tabbatar wannan mahaifinsa ba a haife shi mahaifin yana da rai ba, domin wannan shine annabin ƙarshen zamani. Shawarar da nake baka, kar ka tafi da shi ƙasar Sham, ka koma da shi gida. Yahudawa suna ganinsa to sai sun masa shari, sai sun cutatar da shi. Sai Abu Talib ya dawo da shi Maka, sannan ya tafi harkarsa ta kasuwanci. To Abu Annabi alaihi salamu sai kuma ya shiga kiwo, sana'ar kiwo na dabbobi wanda Bahaushe ke kira asako. Asako. Mutan Maka su tara masa tumaki da awaki, ya fita daji ya kwana da kwanaki da su yana kiwo. In an samu kwanaki ya da su ana biyansa. To malamai suka ce wannan yana nuna mana a sahabun nufusul sharifa, masu zuciya mai daraja ba sa yadda da ɗamfara da waɗansu, sai sun yi ƙoƙari sun samu nasu. Annabi sai yana wannan lokacin aka ga yana yin sana'a ta wannan kiwon. Saboda me? Aka ce akwai abu biyu a ciki: zai dogara da kansa wajen ci da kansa, sannan kuma zai rage wa baffansa nauyin da yake kansa wanda yake kulawa da shi. To wannan zai zama darasi ga kowa nan gaba, cewa yin sana'a ita ake buƙata ga dukkan mai rai mai lafiya. Sannan idan akwai waɗanda suke maka hidima, to kai ta ƙoƙari yadda za ka rage musu nauyin wahalhalun da suke fama da shi a kanka. To wannan su ne a kaɗan daga cikin abubuwa na Annabi alaihi salam. To ya ce lokacin yana kiwo, wata rana sai ya ce abokin kiwonsa, Allah ina son ka kulan mun da dabbobin nan, zan shiga garin Maka, ni ma na hira yadda samari suke yi.
To wannan ta nuna mana Annabi alaihi salamu Allah ya ba shi ɗabi'a irin ta mutane, dan shi ma mutum ne, amma ya fifita shi da annabta alaihi salam. Sai ya ce to ba komai ai, je ka. Annabi alaihi sai ce yana fara shigowa garin Makka sai ya ji goge, ana ta goge, ana kiɗa, ashe biki ake. Sai ce bari ya tafi. Yana dosa gurin sai bacci ya ɗauke shi, bai farka ba sai da rana ta buge shi kamar ƙarfe 9 sai ya tashi. Sai ya koma sai ya ga abokin kiwon ce na je amma ban iya jin komai ba, bacci ya ɗauke ni. Sai lokaci na biyu nan ma ya sake, sai ma Allah sake ɗora masa bacci. To daga ne ce to wannan abun ba daidai ba ne a guri na, na haƙura. To wannan ita ce kariya da Ubangiji ya dinga bashi ba tare da wani makaluki ya sa hannu a ciki ba. Sannan a wannan lokacin da yake wannan kiwon yana kula da akhlaq. Akwai wata baiwa da suke kiwon tare, sai suka yi alkawari da ita in ta zo za su fara kiwo a Ajiyad, a nan za su yi kiwon. Shikenan sai ya riga ta zuwa. Da ya riga ta zuwa sai ya dinga kaɗe dabbobinsa, bai bari sun shiga gurin ba har sai da ta zo. Ta ce ya baka fara ba? Sai ce alkawari muka yi tare da ke za mu fara, don haka da na riga ki zuwa ni ko ba zan saba alkawari in bar dabbobi na shiga su fara kiwo kafin ki shiga ba. To tun daga nan aka dinga ganin irhasat. Mene irhasat? Shine alamu wanda suke nuna akwai wata daraja da wani alheri da zai same shi nan gaba. Wato dama annaba alaihi salamu kafin a aiko su suna ƙanana masu shekaru na ƙasa, to Allah yana nuna wa 'yan abubuwa na ban mamaki tare da su wanda ake kiransu irhasatu. To ina ga wato a nan kawai yau zan sa mana aya, ba zan ci gaba ba, illa abin da nake so da mu shine akwai wata cuta da ta taso a zamani na da ba gaira ba dalili da sunan ilimi sai a kama sunayen mahaifan Annabi alaihi salamu a dinga zagi ana cewa suna wuta. Wannan ba ƙaramin su'ul adabu ba ne a ciki, kuma duk wanda ya zo da wannan ba mutumin arziki ba ne, ko bai kamata a saurare shi ba. A ce a da adda za mu yi wa Annabi alaihi salamu ita ce mu dinga ɗaukan mahaifansa mu bai da su karan bara muna su kansu. Ina jan hankalinmu duk wanda aka je na wannan to a kiyaye shi, in hudda ce ma a daina hudda da shi dan ba mutumin arziki ba ne. Wadda ta haifar wa duniya ɗa wanda babu irinsa bai kamata a yi mata haka ba. So za mun gode Allah ƙasar Hausa da Allah ya sa mana ƙaunar Annabi alaihi ta gaskiya gwargwadon fahimtar mu. Domin mai suna Amina a cikin Hausawa sunanta Tako. Tako. Me ma'anar tako? Shine ta kowa, ta kuma komai, duk abin da ka sani hatta ciyawa da kirikiri ta yi masa rana, ba ma mutum ba, duk abin da ka sani in dai Allah ne ya halicce shi to ta yi masa rana. To shi sa ake girmama ta da cewa ta kowa, ba wanda ba ce wa alfarma ba. To wanda ya ɗauke ta haka, haka ba zai zage ta ba, ba zai tozarta ta ba, zai tura ta zuwa wani abu mara kyau ba. Saboda haka wayannan bayan Allah guda biyu, Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina, sun yi wa duniya alfarma, sun yi wa lahira alfarma, domin sun haifi ɗan da ba a taɓa haihuwa ɗa irinsa ba. Ma tallahi ma hamalar unsa wala wada'at mislan nabiyyi rasulin rahmatil hadi wala barallahu khalqan min khaliqatihi aw fa bi zimmati jarin aw bi mi'adi min allazi kana nuran yustada'u bihi mubarakal amri za adalin wa irshadi musaddiqan lil lami'in al ula salahu wa afzalin nasi lil ma'ruf lil jadi. Ban baɗansa Hassanu haka yake faɗa, ya ce tallahi ma hamalar unsa, na rantse da Allah mace ba taɓa yin ciki ba, wala wada'at, mace ba taɓa haihuwa ba, misalin nabi, kwatankwacin Annabi alaihi salam, nabiyur rahmatul hadi, annabin rahama mai shiryarwa, wala barallahu khalqa min khaliqati, ya ce ƙaru wallahi Allah kansa bai taɓa ƙirƙirar halitta a cikin halittarsa ba irinsa, aw fa bi zimmati jarin, wanda ya fi riƙe alƙawari, aw bi mi'adi, ko kuma cika alƙawarin.
Min allazi kana nuran yustada'u bihi, sama da wanda yake haske ne wanda ake shiriwa da shi, ake shiriwa da shi. Mubarakal amri, mai albarkar al'amari, komai nasa albarka ce a ciki. Za adalin wa irshadi, ma'abocin adalci, ma'abocin shiryarwa. Musaddiqan lil nabiyina al-ula salafu, shine mai gaskata dukkan annabawan da suka wuce, ya zo ya gaskata abin da suka zo da shi na tauhidi da abin da suka zo da shi na littattafai. Wa abu zalin nasi lil ma'ruf lil jadi, duk wanda yake buƙatar taimako to annabi sai ya fi kowa bawa mai buƙatar taimako taimako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Sai tambayoyi. To jama'a, gobe za mu ɗan karanta tambayoyi, akwai tambayoyi da aka rubuta. A malam mai tambaya ta suna tambaya. Malam, sun kula cewa duk waɗanda suke kula da shi sai sun rasu, rasuwa suke yi a lokacin da yake buƙatar su. To shine suke tambaya ko wata hikima ne da Allah subhanahu wataala yi musu irin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah da manufa yake yin haka ai. Allah yana sane ya haka. Saboda me? Saboda ya wanke saƙon da zai zo da shi. Kada a samu wani ya jefa mutane shakku cewa ai wane ne ya cusa masa wannan manufar. Shi yasa Ubangiji ya dinga janye kowa da kowa. Duk wanda ake jin zai wani abu sai ya janye shi. Da ya zo da saƙon ya ce Allah ɗaya, ba wanda zai ce wane ne ya cusa masa. Saboda saƙo ne na daban Allah ya zaɓa. Shi yasa Allah dinga janye duk wanda za su yi masa wani abu sai ya janye su. Wanda zai tallafe shi ya tarbiyyance sai a janye shi, sai Allah ya da kansa subhanahu wa ta'ala, saboda kar a samu wani gibi ko wani abu. Shi yasa Ubangiji ya masa wannan. Shi ma Abu Lahab, Abu Ɗalibin da ya rayu har aka aiko Annabi alaihi salamu, har aka samu shekara 11 ta hijira ta aike yana da rai, shi ma sai Allah ya datse shi daga karɓar musulunci, dan kar a ce tasirinsa ne ya samu Annabi alaihi salamu, Annabi ya tasiranta da shi ne a saƙonsa, dan a wanke saƙon ba hannun kowa a ciki, Allah ne kaɗai mai shi, shi sa Ubangiji ya wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan suna tambaya suka ce da Allah malam, wannan addu'ar da aka faɗa wa Nana Amina ta karanta wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, mu ma za mu iya yin ta a yanzu ko kuwa lokacin naƙuda ko keɓaɓɓiya ce shi kawai za a? Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mu akwai abu guda ɗaya. Annabi alaihi ya gaya mana abin da ake a naƙuda ai. Lokacin na Fadima radiyallahu anha za ta haihu, sai ya tura mai ɗakin sana na Ummu Salama da wadda daga cikin matansa alaihi salatu wassalam, da ba zan iya tuna sunanta ba a yanzu. Sai ya ce ku je ku karanta mata inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa 'alal arshi yughshi laylan nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Har zuwa ƙarshen ɗaya ayar, ayoyi uku. Sai ce kuma ku karanta mata Falaki da Nasi. Wannan su ake karanta wa mace idan tana naƙuda lokacin da za ta haihu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan suna tambaya suka ce, malam, a yanzu mutane suna sa suna Muhammad kuma suna kiransa da sunan, gashi kuma kowa da kowa zaka ji yana kiransa da wannan sunan, ba wani dan sayawa ko wani girmamawa. Wani kiran sai ka ji ka har kamar tsiga jikinka ta tashi. To shin wannan malam babu wani matsala? Allah ya saka da
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana sawa, in aka sa kuma sai a kiyaye. Domin sai na Umar radiyallahu anhu lokacinsa da ya ga an fara mutum ya sa wa ɗansa suna Muhammad kuma ya kiransa ya nemi ya hantare shi ko ya zage shi, sai ce yanzu za ku kiyaye alfarma wannan suna ku ci gaba da sawa, in ba za ku kiyaye ba zan yi doka a gwamnatin hana. Wannan shine a matsayin sunan. Kuma sahabban Annabi alaihi salamu lokacin da Annabi sun yi bar duniya, duk ran da suka ji an baci sunan shikenan sai kuka, saboda an tuno musu shi wancan da ka faɗa na bibiyin sunansa Muhammad, amma shi kuma wancan sunansa Muhammadu Rasulullahi, shi kaɗai ne wannan. To ana cewa Muhammad sai ya tunasar da kai Muhammadu Rasulullahi sallama. To girma ne da shi sosai, ba a bari a wulakanta. Muna yara a nan fage, Malam Atamma Allah ya ji kansa, ko yana sama ya ji daga waje wani ya kiran sunan ya yi tsawa sai ya sako, ya ce ina mutumin nan da na je wannan, ko ya fita nan sai ya sa an bi shi, a kirawo shi ya ce kai ka san ko wannan sunan kai ne kake wannan, in ka san ba za ka kiyaye ba canja masa suna in ɗanka ne, in ko ba ɗanka wani hanya ta kawo ka to ka kiyaye kanka, in dai Allah ne ba zai ƙyale ka ba. Girmamawa ake. Har yanzu akwai wanda sun ba su gama wucewa ba, mun zauna da su, mun san su, wanda aka ambaci sunan sai su yi ta kuka ran nan ba abin da za su yi, ba abin da za su yi ko shekara ba na jin yayi da bai fi shekara da rasuwa ba. Ba dan wataƙila ban sani ba ko a cikin yaran da muka zo da su a kansa abin ya faru, sunansa kenan, da an face shi sai kama kuka, sai idan nan dai ba abin da zai, sai ya ce kai na sa maka suna Sayyadi, kawai da sai ina Sayyadi shi kenan, saboda baya son a faɗi sunan, in aka ce rana komai nasa ya tsaya. Imani ne. Kuma lokacin duk wanda aka ji an baci sunan Annabi sai suka wasan kowa ba, ko mutum ya canja kama ko ya ta kuka. Na taɓa mu labarin cewa Ayuba Saktiyani shine faƙihi na ƙasar Iraq, ya zo aikin haji, sai aka dace Imam Malik shi ma ya zo aikin haji. Sai na ɗawafi, Ayuba Saktiyani ya gama, yana zaune cikin almajiransa, an masa da'ira, ana kwasa karatu, ana koyon ilimi, ana ganin tarbiyya. Sai Maliku ita ho da nasa almajiran, sai suka Saktiyani, sai suka ce masa ga Ayuba can, sai ya kalle shi sai ya wuce, yana ɗawafi, shi kuma ya gama. Can wani suru ɗin da ya taho sai aka dace an ambaci suna Muhammad, sai ya ga Ayuba Saktiyani ya ido ya tsinke da hawaye, yana ta tar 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 yana kuka. Sai Maliku ya bari ita fa a guje ya rungume shi, ya ce ashe mutum ne, mutum ne. Su ba sa kimanta ka sai sun ga kimanta da kake wa Annabi alaihi salam, shine kima kuma a gurin Allah haka yake. Da gwargwadon yanda kake ganin girman Annabi alaihi salam shine gwargwadon kimar ka gurin Allah. So da ka Allah hore mana ganin kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina jin wata ilo ne ita ce tambayar ko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Amma da wannan sa tambaya, Allah ya gafarta mana. Mun ji an a bayan an ci an tsaga kirjinsa sallallahu alaihi wasallam da aka an cire wani abu. To malam, me za mu fahimta game da wannan?
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Wato wannan abu ne na ma'ana. Allah ya fito da shi ta sura ta zahiri aka fito da shi, amma ba ana nufin ita shi da datti na cikin zuciya da ɗabi'u marasa kyau inda za a tsaga zuciya za a cire su ba. Inda haka ne da duk wani mugun mutum sai a kai shi likita ya masa surgical operation ya cire ɓannar, da sai a yi masa haka. In an je ba za a gani ba. Wannan abu ne na ma'ana, an yi shi ne domin a ja hankalin duniya Da wanda suka rayu da shi alaihi da wanda ba su rayu da shi ba, an yi ne da abin da ɗan adam ya sani, ya saba gani, a tsaga jiki a cire wani abu. To shi an tsaga an cire, ba kuma abin da ya bai jiya ba, bai wani abu ba. Kuma aka faɗi abubuwan da suka faru cewa an cire hazzin shaiɗan, an yi kaza. Wannan domin in ya zo ya ce shi annabi ne, an share wa mutane hanyar da za su samu sauƙin karɓa, shi yasa aka yi wannan. Kuma sannan na biyu, wannan kalmar hazzu shaiɗanin ba a kansa take ba alaihi, don babu hazzin shaiɗan tare da shi, magana al'ummarsa ce, domin shine nabiyu tauba. Shi kuma tuba baya yiwuwa sai an cire hazzin shaiɗan a cikin zuciya. In ya fita to zaka tuba ka ce ka komo hanyar Allah. To ana nufin ba inda za ka yi ka samu Allah sai an cire hazzin shaiɗan, sai ka tubar wa Allah kuma ka miƙa wuya ga Ubangiji subhanahu ta'ala, sannan tafiyar ka za ta miƙe ɗoɗar. Shine darasin da yake cikin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan sa ta mai kishi, malam, da Allah akwai wani dalili ne da ya sa mutanen Makka ba sa shayar da 'ya'yansu? Shin al'ada ce ko wani umarni ne daga Allah?
To ai assalamu alaikum. A lokacin ba addinin ai. Ba aiko annabi al'adarsu ce. Kuma a farko da nake maganan na faɗa na ce su abin da suka fahimta, a fidda yaro ɗan binni a kai shi ƙauye karkara ya shaƙi iska wacce take tatacciya ba gurɓatacciya ba, sannan ya ga fili iya ganinsa, ya takata iwala i gudu ya shiga ya fita. To wannan yana ƙara masa lafiya da kuma basira, sannan kuma ya koyi harshe, harshe irin na mutanen karkara. To don haka ake kai shi wannan, ya samu lafiya ta jiki kuma ya iya harshe sosai. Wannan shine da Laraba suka ɗauka suke wannan, kuma annabi alaihi aka tafi da shi akan haka. Bari in ba mu misali mu yanzu a nan rayuwar mu ta binni, in ka zo ka ce wane reɗima ne, duk ɗan binni yaron binni bai sani ba, amma na ƙauye ya sani. Reɗima harshe ne. Ka ce kowa ya ji zafin wuƙa ba ya ƙuduru ba, ɗan binni bai san ƙuduru ba, amma ɗan ƙauye ya sani. Ka ce wane shartuna ne, ɗan binni bai san shartu ba, amma mutumin karkara ya sani. Ko a yau in za ka kai yaronka karkara ya taso, harshensa ba irin na binni ba ne da ya gurɓata da harasa iri daban-daban. An ɗauko na can, an ɗauko na can, an ɗauko na can. Akwai lokacin da Malam Abdullahi Allah ji ƙara ya rasu, akwai amininsa hakimi ne, to ko ya samu larura ya makance, sai ya zo da daddare ta'aziyya. Da ya zauna ana ta magana, to makaho ne, sai ce da ni, a bakin Katsinawa kuka yi ne suka zo ta'aziyya? Sai na ce masa duk 'ya'yanka ne na Kano, su ne duk suka juye suka zama haka. Shi da yake dattijo ne, ya san Hausa sosai, ya san ta Kano, yana jin maganganun sai ɗaukar duk ba 'ya'yan Kanawa ba ne. Yanzu da ka ji mutum ya ce ban shina ba, kai kanka ka san ba ba Kano ba ne. Ban shina ba. In ba Kano ne sai ce ban sani ba, ya ce nashi ne, to Katsinanci ne. In ba Kano ce nasa ne. To irin waɗannan haka za ka iya bambance tsakanin nan da nan. In ka kai shi wani guri sai ya taso da harshe mai zurfi wanda zai iya yin maganar da ɗan birni ba zai iya irinta ba. Wannan shine hikima ta sa Larabawa suke kai 'ya'yansu ƙauye a shayar da su su samu lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
To ai malam, an kuma wasu ma ba su sani ɗin.
To ai duk na birnin ne ai. Bai ba sare ya ɗuma ba.
Ba sani.
To bari ai ga ma inda zan kwatanta muku ga itaciya nan. Wannan bishiyar. Har wannan duk reshen nan na ƙarshe. Na ƙarshen daga shi babu, to shine raiɗuma. Tsuntsu in yana son kar wani abu ya taɓa masa ɗa, nan gurin yake zuwa ya sheƙa. Duk maitar mutum bai isa je inda yake ba, kafin ya je ya faɗo. To shine raiɗuma. Duk wanda yake marowaci ba a ƙaruwa da shi sai ce wani ai raiɗuma ne.
Shi wannan guri shine reɗima. In tsuntsu ya sheƙa ba abin da zai iya zuwa gurin. Ko da dabba ce kuwa irin su mage, ƙarfinta ya yawa, kawai ta je gurin ko ya karye da ita ko ta faɗo, ba ta iya tsayawa ba. To shine reɗima. Sai ƙuduru kuma ko? Ai an san albasa. Wannan ƙarshen na albasa da ake sa wuƙa a yanke shine ƙuduru. Shi yasa aka ce kowa ji zafin wuƙa ba ya ƙuduru ba. Eh. To.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara wa lafiya. Sai tambaya ta gaba. Malam, wannan wani tambaya ce ta ce da Allah malam, ni na ji ana cewa Annabi alaihi salatu wassalam dan Suwaiba. To dan Allah malam, wace ce Suwaiba nan? Ta ji ba kai magana ta.
Ha? To ai sa nake sa a tambaya, ai na faɗa. Na ce Suwaibatu al-Aslamiyya, jariyatu Abi Lahabin, baiwar Abu Lahab ce, ita ce Suwaiba. Ita ce wacce ta je ta yi albishir ɗin haihuwa Annabi alaihi salam, Abu Lahab ya batta ya. Sakamakon wannan alherin da ya shi sa duk Litinin ɗin duniya Allah ke janye masa azaba. Duk na faɗi wannan. Shi sa ana so a yi jawabi to a dinga mai da hankali akan abin da ake faɗa. Sannan na ce mahaifiyar Annabi alaihi salam ta shayar da shi 'yan kwanaki, daga nan sai ta bari sai Suwaiba ta karɓa, ta ci gaba da bashi har zuwa lokacin da Nana Halimatu ta zo ta karɓe shi. Shi yasa ake ce masa ɗan Suwaiba, saboda ta shayar da shi, ita ce mutum na biyu da ya shayar da Annabi alaihi salam kafin ita Nana Halima. Ina fata an gane Suwaibatul Aslamiya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan ta ce malam ka yi magana akan lokacin da aka haifa manzo sallallahu alaihi wasallam dawakai suna ta haniniya. To shi malam, ko shi ne dalilin da ya sa aka ce duk lokacin da doki ya yi kuka a yi addu'a? Muna neman ƙarin bayani.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ba su da dangantaka da wannan. Wancan magana ce ta munna. Ta munnar haihuwa da za a yi, halittun Allah iri-iri, kowane abin ya shafe shi yana farin ciki. Ina tsammanin da za ku ji kasidar da Malam Muhammadu Warura yi. Bawan Allah ɗan Amina, manzan Allah ɗan Suwaiba, shine anshin waƙar. Shine yake maganar mala'iku ga su akan doki su kwane sun taho suna maraba da zuwan Annabi alaihi ce dan ku sharifi dan sharifai ba zai zo wargi duniya ba. Shi yasa aka yi wannan. Assalamu alaikum. Amma wancan na haniniyar doki wannan wani abu ne daban, saboda shi maqudun fi nawasi alkhair. Allah ya sa alheri a makwarkwadar doki, da shi ake tafiya jihadi, da shi aka yi ayyubuwa na yada addinin musulunci, saboda haka yana da alfarma. Amma wadda na sani cewa an yi addu'a shine zakara. In yi cara to ayi addu'a, saboda abin alheri ya gani, mala'ika yake gani yake yin cara. To sai mutum ya ta addu'a, musamman ka dinga cewa Allahumma inni as'aluka min fadlikal azimi, Allahumma inni as'aluka min fadlikal azimi, Allahumma inni as'aluka min fadlikal azimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan sa ta ce malam, mu a nan in an haifi yaro an yi masa wanka sau uku ne, kuma mun ji ka faɗi ana an yi wa Annabi alaihi salatu wasallam sau uku. To malam, yanzu mu ma za mu iya canja mu koma haka?
Assalamu alaikum. A ni daman na san iya da kakanni bakwai suke, saɓi bakwai suke yi. Zamananci ne zo da kuma wani jahiliya ta shigo, wai in aka haifi yaro kai a masa wanka, wai a sa a wannan ko tishu ne ko auduga a goge shi. Wannan musulunci ba zai karɓi wannan ba. Maguzanci ne. Ko da a asibiti ne ku suke yi, ba su karɓo shi daga tushen shari'a ba. Wataƙila daga tushen Turawa aka ɗauko wannan. Amma tushen musulunci, Annabi alaihi ya zo a inda ba ruwa, kuma yake da wahala, kuma ya tsaya kai da fata ya ce duk abin da za ka yi sai ka yi amfani da ruwa, kowa ya kai. In mutum ya bawali sai ya sa ruwa, in ya bayan gari sai ya sa ruwa, in janaba ta faru sai an amfani da ruwa, in al'ada ta ɗauke sai an amfani da ruwa, in an yi haihuwa jini ya ɗauke sai amfani da ruwa. Har ya zauna kuma ya zama ya karɓu kuma ibada ce. Saboda haka Shabala ɗan Fodiyo a cikin littafinsa Masalihul Insan yana cewa hatta ungozoma ba za a yarda ta wa yaro ungozoma ba sai an yarda da tarbiyyarta. Saboda wannan ranar da ya zo duniya Ita ce rana wato ta farko wadda ake so a saita shi lokacin fitarsa daga duniya. Ita ce wadda Annabi Yahaya ya aka yi masa albishir, aka yi masa lamuni a kanta, wa salamun alaihi yawma wulida. Daga ita sai rana ta biyu, ita ce yawma ya mutu, ran da mutum zai mutu. Sannan yawma yub'asu hayyan, ran da za a tashi mutum alƙiyama. To wannan rana ita ce ake wa ɗan adam saiti dan in ya zo fita ya fita lafiya. Shi yasa Shehu Laifu Dan Fodiyo ce kar a bar mai camfi ta zo ta yanke wa yaro cibiya, ta goga masa jini ko ta wani camfe-camfe. Saboda haka a ce an haifi yaro ba za a yi masa wanka ba, sai dai a sa tawul a goge shi, musulunci ba zai karɓi wannan ba. Sai an wanke shi. Kuma wankin da muka sani mu iyaye suke so bakwai suke wanke ɗa. Za ka gan shi tas, ba za ka ji wani alamar ƙarni-ƙarni jikinsa ba ko wani abu ko ɗaya, zai samu cikakkiyar lafiya. Saboda haka a nan kaga an ce annabi sau bakwai aka wanke shi alayhi salatu wassalam. To ya ishe mu ishara. Saboda haka in akwai hukun da ake ina gan aka ƙara huɗu, ai ba a yi laifi ba, amma waccan al'adar a baɗa a haife shi a ƙi wanke shi ban goyi da bayan ta ba, dan ba ta yi daidai da abin da musulunci ya zo da shi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan ta tambaya ce, Allah ya gafarta mana. Annabi alaihi salatu wassalam yana da yaya ne wanda suke ciki ɗaya?
To ai na faɗa tun a wata lecture, na ce Annabi alaihi is a special, shi special bawan Allah aka yi, babu wani wanda ya taɓa tarayya da shi a cikin tsatsan mahaifi, ba wanda ya tarayya da shi a cikin mahaifan mahaifiya, shi kaɗai Allah ya nufin haka ba zai samu wannan ba alayhi salatu wassalam. Wannan baiwa ce Allah ya masa shi kaɗai. Hassana shi yasa ya tattara wanda suka karɓe shi ma mahaifiyarsa ya ba ta suna Amina, shi ma wani suna ne mai muhimmanci. Sannan kuma wacce ta ɗauko shi daga Maka Madina zuwa gida sunanta Barakatu, bai wasa ce wadda ya gada, ita ma albarka. Sannan wacce ta shayar da shi sunanta Halimatu, shi ma suna ne wanda aka tsago shi daga abu mai albarka. Sannan wacce ta yi ungozomansa a cikin mutane sunanta Shifa'u, sunanta waraka. Haka Allah ya tattara masa abin da bai tattara wani ba a cikin haihuwarsa da mu'amala da shi alayhi salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan suna tambaya ce da Allah malam wane ne Daniyala da kuma wane ne Shisu, su ma annabawa ne? Daniyala.
Daniyala.
Da kuma Shisu.
Eh to su ma dai mutanen kirki ne manya masu alfarma sosai. Ya abin da zan iya caki na ma shi su ai shine dan annabi Adamu kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina jin ai da na yi maganar ɗakin Ka'aba, rannan da na yi maganar gina ɗakin Ka'aba na ce mutum 10 ne suka gina. Bana baitu rabbil arshi ashrun fa huzhumu mala'ikatul lahil kiramu fa Adamu fa Shisun fa Ibrahimu summa Amalikun Qusayyun Quraishun qabla hazaini Jurhumu wa Abdul Ilahi ibn Zubair bana kaza bina kulli hajjajin wa haza mutammimun. Ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah, an yi masa gini sau 10. Ginin farko mala'iku ne suka gina, su ne mala'ikatul lahil kiram. Fa Adamu, bayansu kuma aka sa Annabi Ibrahim alaihi ya gina, bayansa kuma fa Shisu ɗansa shi ma ya gina. Sannan bayansa Annabi Ibrahim alaihi salam, wa izu wa ana li Ibrahim wa kana albayti, shi gina shi. Sannan Qusayyin Quraishun qabla hazaini Jurhum, bayan Ibrahim alaihi salam ko Jurhum suka gina, sannan Qusayyi ya gina, sannan Quraishi suka gina, sannan a bayansa kuma Abdullahi ibn Zubair ya zo ya yi, sannan kuma Hajjaji ibn Yusuf Sakafi ya sake gina shi. Su ne mutum 10. Sai na ƙarshe wanda zai zo nan gaba, zu sauyi ƙatai ne, ya ruguje ɗakin gaba ɗaya, ya kwashe ƙasa ya tafi da ita, kuma za a yi haka nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan suna tambaya cewa malam shayar da manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 2, mu kuma yanzu muna yin tsakanin wata 17 zuwa 18. To malam, mun yi kuskure kenan?
A ba ku kuskure ba.
Shi magana shayarwa, shari'a ta bar wa mutane a buɗe, a buɗe ta bashi. Shi sa Ubangiji subhanahu wataala ce in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. In sun yi nufin yaye, sai kai yarjejeniya da mahaifin da mahaifiyar, suka yi shawara da makusantansu wanda suka goge a harkar yara, to Allah ce babu laifi. In ku aka samu sa'insa, shi uban ya ce ga yadda nake so a yi, uwar ta ce to a janaka a janaki, wannan sa'isa ɗin sai ta taɓa lafiyar hankalin yaron har ko shekara nawa yi, wannan sofanan sharrin sai ya fito masa a rayuwarsa. Ya ce a janaka a janaki ku sha. Kowane ya zo ma ba wata rigima, daga na farkon haka duk wanda aka haifa haka ake masa. Wannan ita ce ka'ida, ba shari'a ce ta ce sai an yi shekara 2 ba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalam.
Allah ya saka da ni. Wannan ta shafi Allah malam, wane ne ko wace ce wadda ta yi wa Nana Amina bishara?
A ina? Wancan da ta ce mata aikin samu juna biyu, ai ba ganin ta ta yi ba. Ya ce irin mutum yana ɗan alamar bacci shu kawai ta ji maganar. Kuma lokacin za a haihu ma ta sake jin wannan maganar. Ita ce ba ce aka yi ta ganta ba, aka je ta ji ishara daga Ubangiji tsakanin bacci da wato faɗake ta ji wannan. Shi ba a faɗi wanda yi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, malam, wannan wai tambaya suke cewa wai malam mu an ba mu labari cewa bayan an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai na Amina ta ga an ɗauke shi zuwa sama, da Abdulmuttalib ya zo ta ce ba ta gan shi ba, sai ya zare takobi ya ce kada ta yi masa wasa. Wai malam ya wani abu da
Ai idan za a faɗa abu, abinda aka tabbatar ingantacce shi ake kawowa. Shi za ga na kawo muku wannan. Amma irin wa'yancan abubuwan wani sunansa tarihihi, tarihihi, sai a kawo abu a saka wanda ba tushe ne da shi ba, wannan ba zance. Amma abin da ta faɗa, ta ce, kuma na faɗa a nan, ta ce in kuka duba duk malamai da suka rubuta sira da yawa sun kawo, ta ce hadiri ta gani girgije ya rufe shi, ta daina ganinsa. Sai ta cikin girgijen tana ganin hasken girgijen, a nan ne ta dinga jin wannan haniniyar dawaki, ta dinga jin wato ƙara ta fuka-fukan da tsuntsaye, kuma ta dinga jin mazaje ma harshe daban-daban suna wucewa. To daga nan kuma sai abin ya yaye, sai ta gan shi ya danƙe alharini a hannunsa har ruwa yana ɗiga. Sai ta ji murya tana cewa abin mamaki, Muhammadu ya danƙe duniya da duk abin da yake cikinta, kuma ya shiga cikin damƙarsa. Ta ce sai ta gan shi kamar wata daren 14 haske, kuma ƙanshi kamar a miskul azfar. Sannan sai ta ga mutum biyu uku sun fito, ɗaya da buta a hannu ta azurfa, ɗaya kuma da tasa ta zumurrudu kore, ɗaya kuma da alharini fari. Wannan ya ɗauko alharini ya buɗe, ya ɗauko zobe, sannan ya ɗauko wannan ruwa ya wanke shi sau bakwai, sannan ya ɗauko wannan zobe ya tambarin ya buga masa a tsakanin kafaɗarsa ta dama da ta hagu, haka shine khatamun nubuwa. Sannan ya kuma ɗauko alharini ya nannaɗe shi, tace duk tana gani, ya ɗauke shi ya saka shi haka a hamatarsa, ya riƙe shi zuwa lokaci, sannan sai ya da mata da shi. Wannan shine abin da malamai a littattafai suka rubuta, amma wancan ban san wancan.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wani ilgazi wani malami ne akan su wannan ƙabilun Jurhum da Samud. To nake neman ƙarin bayani a kai.
Na'am?
Nake neman ƙarin bayani.
Eh ka.
Ƙabilun Jurhum da Samudu.
Eh.
To ya kawo wani ilgazi a kansu. Yake cewa ana habiyu hadha dahari ma hiya kalimatu jarat fi lisanai Jurhum wa Samud. Idza ma atat fi suratin yufam usbitat wa in usbitat qamat maqama juhud.
Maqama juhudi.
Eh, Allah saka alheri.
Ita ce kada kawai. Kada kenan, shikenan. Luguzu ne ya ce ana hawiye hazar dahari, kai masanin nahawan wannan zamani, in kana takawa masanin nahawa ne kai, ma hiya lafzatun jarar fi lisani jurhumin wa samudin.
Ta gudana a cikin harshen Jurhum, su ne wanda annabi alaihi ya taso cikinsu aka gina birnin Makka, madamfa ta tashi. Annabi Isma'il ya taso cikinsu ya iya larabci, su ne al'arabul musta'ariba. Su kuma Samudu su ne al'arabul ariba, su ne Laraba khullas. To duk sun faɗi wannan kalmar. Idan aka tabbatar da ita ba a kore ba, to tana nufin korewa. Idan aka kore kuma tana nufin tabbatarwa. Wannan ita ce kalmar kada. Ga ce kittu an af'ala kaza, ashe ba kai ba. Eh, ko kuma kittu an kaza kaza, fa ma kadu ya fa'aluna. To ita ce dai kawai kalmar. Na hau ne kawai yake amfani da shi a nan ya tabbatar maka wai wace irin kalma ce take da wannan. In ka tabbatar da ita korewa take nufi, in ka kore kuma tabbatarwa take nufi. To ita ce kada. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da Allah ya gafarta mana. Wannan sa tambaya ta Allah ya gafarta, mun fahimci cewa tarihin Annabi alaihi salatu wasallam an baje shi dalla dalla ko ne kamar wanda ba taɓa tarihin ba. To mana akwai wani manufa ko kuma ne haka?
Na?
Ko tarihinsa tun da an yi shi dalla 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 an baje shi wanda ba wanda aka taɓa tarihi kamar wannan, shin akwai manufa yin haka?
An gane ba. Ai haɗe magana kake ne.
An baje shi dalla
Eh.